Jama'a, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a sashin tarihi, inda muke binciko ko in ce zaƙulo muku tarihan mashahurai da suka hada da mawaƙa, 'yan fim, sarakuna, 'yan siyasa, attajirai da duk wani abu da ya shafi tarihi. A yau muna ɗauke da tarihin fitaccen mawaƙin nan, ko in ce matashin mawaƙin nan wanda tauraruwarsa ke haskawa a yanzu, wato Auta MG Boy. Na san da dama za su yi farin cikin a sanin ko kuma za su so su san bayanai dangane da shi wannan matashin mawaƙi. Wane ne Auta MG Boy? Asalin sunansa shine Abdulrahman Muhammad Garba, wanda aka fi sani da Auta MG Boy. Shahararren matashin mawaƙin Hausa ne wanda ya samu shahara a faɗin Najeriya da wasu kuma da wasu ƙasashen Afirka da ma duniya baki ɗaya, kasancewar manyan jarumai irin su Adam A. Zango, KB International, Momee Gombe, Rakiya Musa, Ummi Rahab da dai sauransu suna hawa kan waƙarsa. Mawaƙin yana kuma hawa waƙarsa da kansa, domin shi ne ya hau waƙarsa mai suna Baba A Yi Mini Aure. Na san kuma wannan waƙa da dama sun kalli bidiyon wannan waƙa. To, jarumin da ke cikin wannan waƙa shine Auta MG Boy. An haifi Auta MG Boy a shekara ta 1993 a garin Zaria da ke Kaduna State. Ya kuma yi karatunsa gaba ɗaya a cikin garin Zaria. Masomar waƙarsa. A wani hira da aka yi da mawaƙin, ya bayyana cewa shi ya kasance mai ra'ayin jin waƙoƙin Turawa tun yana ƙarami. Hakan ne ya sa bayan ya girma ya ji yana ra'ayin yin waƙa da yarensa ta Hausa domin ƙara inganta yaren da kuma samun damar faɗakarwa ta cikin waƙar. Ɗaukakarsa. Mawaƙin ya samu ɗaukaka da kuma shahara ne a waƙarsa da ya yi na Baba A Yi Mini Aure. Waƙarsa ta Zuciya da Adam A. Zango ya hau tare da jaruma Momee Gombe ya ƙara wa jarumin masoya da kuma shahara. Cikin waƙoƙinsa da suka yi suna akwai waƙarsa ta Labarina, wanda Momee Gombe tare da Abdul M. Sharif suka hau, da kuma bidiyon waƙarsa ta So Jani, wanda ya fito tare da Rakiya Musa, The Real Cousin. A farkon shekara ta 2021 mawaƙin ya ƙara samun ɗaukaka a shirin nan mai dogon zango mai suna Farin Wata, wanda fitaccen jarumin nan Adam A. Zango yake ɗaukar nauyi kuma yake kawo muku a ta tasharsa da ke dandalin bidiyoyi masu motsi na YouTube, wanda mafi yawancin waƙoƙin cikin wannan fim ɗin Auta MG Boy ne ya rera su. Ga jerin waƙoƙin da mawaƙin ya rera. Waƙoƙin sun haɗa da Baba A Yi Mini Aure, Daga Ke, So Jani 2020, Na Shiga So, Tuntuɓe, Kina Zuciyata 2020, Labari Na 2020, Zuciya 2020, Maryama, Masoyiya, Talaka da dai sauransu. Za ku iya bibiyan fitaccen mawaƙin ta dandalin mana ta shafukansa na dandalin sada zumunta da suka hada da Facebook, Twitter da kuma Instagram da sunan Auta MG Boy. Mawaƙin ya yi waƙar haɗaka da fitacce kuma shahararren mawaƙin ƙasar Hausa nan, wato Umar M. Sharif. A taƙaice wannan shine bayanai dangane da Auta MG Boy, ɗaya daga cikin matasan mawaƙan ƙasar Hausa wanda tauraruwarsu take haskawa a halin yanzu. Da haka haka muka zo ƙarshen wannan tarihi nasa. Ku tara a shiri na gaba inda za ku ji mu da tarihin fitaccen mawaƙin nan, wato Umar M. Sharif, da ma sauran mawaƙa da suka shafi masana'antar Kannywood, kai har ma da jaruman fina-finai. Kar dai ku manta da danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa, domin ta hakan ne kaɗai za mu iya sanar da ku da zarar mun ɗora sabon tarihi. Mun gode.